Wato wannan aiki zan ba da shi fi sabilillahi, a yi min addu'a. To amma dai musamman irin wanda suke zaune a ƙasashen waje ɗin nan, wanda wato kuma suke fama da sha'ani na baƙi da ake musu daga gida, sakamakon sun sami wata ɗaukaka, kuma ana ganin wanda duk yake rayuwa a Turai ko a ƙasar waje, mu nan 'yan Afirka muna masa kallon ya tsallake dukkan matsaloli, musamman na buƙatar rayuwa. To wani zaka samu hakan ne, ya tsallake matsaltsalun na rayuwa, duk abin da za a yi yana da wadata, yana da arziki. To amma kuma idan wannan bakin yayi yawa, sai ya zama shi ma an dagula mishi rayuwan tashi, sai ya zama baya fuskantar al'amura, al'amura basa gudanawa, saboda za a yi ta zancen shi a gida: ai wane kaza kaza, ai wane yayi kaza. More especially idan yana da wato relationship mai kyau tsakaninsa da family kenan, yana musu alkhairi, za a yi ta magana. To ba wai ina maganan su kaɗai ba, a'a, kowa ma zai iya yin wannan. Sakamakon wani lokacin akwai abubuwan da za a ba da ɗin kuma mutum ba zai iya yi ba, sakamakon yayi nisa da gida, wasu abubuwan babu su a kusa, wasu ko ganyaye ne ko wasu mahaɗai su zama ba za su samu ba. To don haka irin wannan kada ku dinga bari yana kuɓuce muku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da wasu abubuwan da ake ba da ɗin, wasu suna nan suna ƙasashen waje amma suna da himma, kuma duk abin da aka ce sai sun nemo ɗin. Sakamakon yanzu muna zamani na globalization, wato duniya tana guri guda, an samar da hanyoyi na tura saƙonni, ka kai wannan nan, ka kai wannan nan, ka kai wannan nan. To amma dai ko baka iya wancan ɗin ba, to mutum kada ya bari irin waɗannan suna kubce masa. Wannan kam wato abin da yasa na yi masa kirari kafin in faɗa shine, shi aikin yana hana abu ya ƙaraso ne. In Allah ya yarda kan abu ya ƙaraso zai lalace. Insha Allah kafin abu ya ƙaraso to abun nan zai lalace. Me ake yi? Wasu ayoyi ne zaka dinga karanta su da safe kullum ƙafa uku. In ka ɗau wayannan lazimi kana yin, Allah ya yarda abin da zai zo ya keta ka sai an yi mugun irin jifan nan. Aya ta farko: waje Allah min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ƙafa uku. Aya ta biyu: fadriba bainahum bisurin lahu babun. Aya ta biyu kenan. Aya ta uku: wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ƙafa uku. Aya ta huɗu: wa hila bainahum wa baina ma yashtahun. Aya ta biyar: wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Waɗannan ayoyi kullun zaka dinga karanta su ƙafa uku uku, kai har sheɗan sai ya dinga matsawa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, ayoyin Qur'ani ne, shi yasa ban damuwa da ko a rubuta ko a waya. In ka kunna wani wanda ya san Qur'ani, duk ayar da ka nuna mai ya san inda take, zai nuna maka. Allah ya datar da mu. Assalam.